Saboda waɗannan abubuwan guda huɗu: girmama Allah, ƙaunar Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah. Idan waɗannan suka gina a zuciyarka cewa san Allah ne a ranka, san Allah ne a ranka, Allah kake so, Allah kake girmamawa, Allah kake kwaɗayin ya maka rahama, Allah kake tsoron ya maka azaba. Sannan wannan huɗun, wanda dama ita soyayyar ita take haifar da kwaɗayin, shi kuma girmamawa shi take haifar da tsoron. Saboda haka sai ya zama kwarjini ya samu kenan, abin da kake tsoron kuma shi kake kwaɗayi, kuma abin da kake kwaɗayin shi kake tsoro. Kuma wanda yake da abin kwaɗayin da kake so shine yake da abin tsoron da kake tsoro. Wanda yake da abin tsoron da kake tsoro kuma shine yake da abin da kake kwaɗayi. Saboda haka ya cancanci ka so shi, ka girmama shi, kai kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron wato azabarsa. Wannan sai ya tunkuɗa ka yin cikon abubuwan guda biyar, shine imtisalul awamir. Da ya baka umarni sai ka tashi ka bi umarninsa, don ka san a cikin umarnin nan nasa ne za ka tabbatar da lalle kana ƙaunarsa, lalle kana girmama shi, lalle kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Gashi ma ya baka umarni ka bi. Da haka wannan shi yake tabbatar da cewa kana son Allah domin ya sa ka kai kayi, kana son Allah domin ya wato kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. Tsoron da kake na azabar ne ma yasa da ya hana ka ka hannu. Kwaɗayin da kake yi ne na rahama ma da ya sa ka kai kai, sannan kuma girmansa da kake gani yasa baka son ka saba umarninsa, sannan ƙaunarsa da kake yi, ka san soyayya ba za ta yi ba sai da biyayya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.